أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata ka ji daɗi, a sake jaddada ma, a sake tisa ma ka ji daɗi. To sai manzon Allah alaihi salatu wassalam. Gashi Annabi kullum sabo ne, tunda Allah ya ƙagi duniyarsa ake faɗar Annabi, gashi har kawo iwar haka ana faɗar Annabi, amma Annabi kullum sabo ne alaihi salatu wassalam. To Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa duk wanda ya ji ana faɗar Annabi a ransa, a zuciyarsa baya jin daɗi, to mutum munafiki ne. In an ce ina mai imani, kar ka ɗaga hannunka. Saboda me? Saboda a zuciyarka babu Annabi, babu Allah subhanahu wata'ala. Kamar irin wa? Kamar irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'asul munafikina. Wannan wani sahabi ne a fadar Annabi, amma a zuciyarsa babu Annabi. Saboda me? Ranar da za a yi masa shugabanci a cikin garin Madina, ranar manzan Allah alaihi salatu wassalam ya yi hijira ya sauka a cikin Madina, sai aka ce to kai Abdullahi, ga shugaban shugabanni ya zo. Idan Annabi yana waje to ba a shugabanci alaihi salatu wassalam. To don haka ka yi haƙuri. To wannan ta sa tun daga wannan ranar shi kuma ya ɗauki ƙiyayyar Annabi sai ya dasa a zuciyarsa. Gashi ya karɓi addini, amma a zuciyarsa babu Annabi kwata-kwata. Shi yasa sai ya zama da cewar shi ne shugaban munafukan duniya baki ɗaya a wannan lokacin, kai har duniya ta tashi. Duk wani munafiki fa ba wanda zai zauna a ƙofar gidansa ko a shimfiɗar ƙofar gidansa ko a wani benci ko majalisa ko wani dakali yayi da wancan yayi da wannan yayi, a'a, wannan ɗan ƙaramin munafiki ne. Munafiki wanda Alƙur'ani yayi magana a kansa shine wanda babu Allah babu manzan Allah a zuciyarsa. Kamar irin suwa? Irin su Zaid ibn Lusait. Zaid ibn Lusait shi ma yana daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Wata rana an je yaƙin Tabuka. A yaƙin Tabuka, bayan Annabi alaihi salatu wassalam an isa iya wajen yaƙin Tabuka kenan, Annabi yana zaune kawai sai aka nemi taguwar Annabi aka rasa. Annabi ya ce to aje a duba mun taguwata, saboda Annabi ya fita da sahabbai masu yawa, a duba can a duba nan, ana neman taguwar Annabi ba a ganta ba. Aka zo aka ce ya ma'aikin Allah, ba a ga taguwar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to an duba sosai? Aka ce an duba. Zaidu ibn Lusait kawai sai ya koma gefe, sai yake cewa a to shi annabin nan ya riya cewar shi annabi ne, kuma har yana ba da labarin abin da ke sama da abin da zai zo nan gaba, amma taguwarsa ta ɓata a wannan dajin, a neme ta sama ko ƙasa a rasa. Ɗaya daga cikin sabo ya ce la Zaidu, wallahi sai na gaya wa Annabi. Wannan tasa aka gaya wa Annabi, aka ce ya ma'aikin Allah, Zaidu ibn Lusaiti Ga abubuwan da yake faɗa a kanka. Annabi ya ce a kira Zaid, aka kira Zaid bin Lusait, ya zo gaban Annabi. Annabi ya ce, to ka sani fa, ni ba na faɗar abin da ya zama da cewar son zuciyata ne ko kuma ra'ayina ne, face sai Allah ya saukar min da wahayi sannan nake faɗar abin da Allah ya ce in faɗa. Amma taguwata tana wani kwari da ake ce masa kwarin hidimi, a je a duba za a ga taguwar ta taho, sai wata bishiya ta ƙaya sai ta riƙe mata akalarta, wannan ta sa taguwar kawai sai ta tsaya. Don haka a je za a ganta mata ɗan durƙusa ta ɗan yi kashi. Annabi ya ce a je a duba a ɗauko min taguwata. Sahabbai aka ce to Zaidu shige, aka tasa Zaidu a gaba, ana leƙawa cikin kwarin yadda manzan Allah alaihi salatu wassalam ya ba da labarin yadda za a je a ga taguwarsa, haka aka je aka ganta, aka ce to kwanto ta. Ya ce aka ce wallahi, aka Zaidu da kansa ya je ya kwanto taguwar Annabi, ya sako ta akalar a nan ɗinsa, ya janyo ta, ya kawo ta gaban Annabi, ya ce sadaqata ya Rasulullahi, wallahi yadda ka faɗa haka aka ji aka ganta, amma fa ga waccan maganar da yake faɗa a baya. To wannan su ne munafukai, ire-irensu suna da yawa, ga su a fadar Annabi, amma babu manzan Allah a ransu. To har duniya ta tashi za a yi ci gaba da samun irinsu waɗanda ga su a rigar musulunci, amma ba annabi a ransu. Idan ana faɗar annabi ba sa jin daɗi. Saboda me? Saboda su kawai ba annabin ne a gabansu ba. In an ce annabi ya yi kaza, ko an faɗi wata girma da daraja da muƙami da matsayi da martaba na manzan Allah, sai su ce ai ana kai annabi inda Allah bai kai shi ba. To ina ne Allah bai kai shi ba? Duk inda za ka kai manzan Allah, duk wani matsayi, duk wata daraja, duk wata martaba, in dai za ka kai manzan Allah, to annabi ya wuce nan, ya wuce gaban nan. Abinda za ka ce kawai, ka ce annabi ɗan Allah ne ko ka ce annabi Allah ne, sai a ce a'a, ba haka wannan karatun yake ba. Amma duk matsayi, duk daraja da za ka kai manzan Allah, to annabi gabanta ne, alaihi salatu wassalam. Shi yasa na ce idan mutum ya ji ana faɗar annabi baya jin daɗi, baya shauƙi, baya jin zuciyarsa tana zambarwa, baya jin tsikar jikinsa tana tashi, a'a, to da sauranka, ka koma ka sake gyarawa. Shi manzan Allah in ana faɗarsa daɗi ake ji. Mai faɗar annabi baya gajiya, baya ƙoshi da faɗar annabi. Wanda yake sauraro ana faɗar annabi baya gajiya, baya ƙoshi da jin faɗar annabi. Kullum so yake ai ta gaya mar annabi. Yanzu misali, yau a zo a baka labarin kaza, jiya shi aka baka, gobe shi za a baka, jibi ma in ka dawo irinsa za a ƙara maimaita ma. Kai gata in aka zo za a gaya ma, za ka ce kai don Allah a ƙyale ni da wannan labarin, a sauya mun wani. Amma shi manzon Allah kullum natsuwa kake, kullum so kake ka ji ana faɗar annabi. To manzon Allah kenan. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ka sa in an gan mu a tuna da manzon Allah alaihi salatu wasalam. To kamar yadda na ce, annabi alaihi salatu wasalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa alaihi salatu wasalam. Wato a garin Madina, lokacin da annabi alaihi salatu wasalam ya je Madina, ya yi yaƙoƙa guda 77. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi yaƙoƙa tsakanin yaƙi da sariya sai da aka yi guda 77. Annabi alaihi salatu wasalam ya halarci yaƙi 27 shi a rayuwarsa, ya ɗaga takobi a guda 9 alaihi salatu wasalam. To tsakanin yaƙoƙan nan da sariya akwai wani ana ce ma Usuru ibn Haris. Kai da Usuru, annabi yana kiran mutane a zo a yi imani, a zo a yarda da Allah, a faɗi kalmar la ilaha illallah, a ɗayanta Allah, a yadda Muhammadu Rasulallahi ne alaihi salatu wasalam. Haka manzon Allah yake kira, a kira wancan, a kira kai da Usuru kawai sai ka rubuto takarda cewar kai kuma kana gayyata ne annabi ya zo a yaƙi. Annabi ya ce, ah, ka ga wani mutum shi ana kira a zo a imani, shi yana kira a zo a yaƙi. Kai da Usuru da ya matsa sai ya ce a haɗu a waje kaza, a daji kaza.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a gaya wa Usuru za a zo. Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗa sahabbai kimanin mutum 400, mutum 450. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗiba daga cikin sahabbai, aka ɗibi dawakai, aka ɗibi makamai. Annabi alaihi salatu wassalam shi ma ya shiga gida, ya yo shigar yaƙinsa, ya ɗauko takobinsa, ga ƙwalƙwali, ga silke, ga rawani manzon Allah ya ɗaura. Annabi alaihi salatu wassalam ya hau, ya ce to a zo a je. Ana zuwa dajin da Usuri ya ce a haɗu a nan. Ana zuwa dajin, kafin annabi ya ƙarasa, Usuru da ya hango cewar ga tawagar annabi nan ta taho, shi kuma daman ya riga zuwa dajin. Ai Usuru sai yake gaya wa mutanensa, ya ce to abin da nake so da ku mutane na, idan annabin ya zo, in aka gwabza yaƙi, kada wanda ya taɓa annabin, kada wanda ya masa komai, ku ƙyale ni, ni da shi, ni da shi za mu gwabza. Usuru ya bawa sanarwa ga mutanensa, ai ga annabi nan ya taho. Usuru kawai sai ya ce da mutanensa, ku hau saman duwatsu, ku hau saman bishiyu, ku lallaɓe. Ai mutanensa suka hau saman bishiyu da saman duwatsu, suka faɗa kwararruka, suka lallaɓe. Ai annabi yana zuwa, sai annabi ya ce to, Usuru ya ce a haɗu a nan, amma ga shi ba shi ba mutanensa. Sahabbai suka ce to ya ma'aikin Allah, ai ga alƙaryarsu can, a je a faɗa musu. Annabi ya ce a'a, ai ba a faɗa wa alƙarya da yaƙi. Wasu sai akwai yara ƙanana da ke shi manzan Allah idan aka fita yaƙi, annabi sai ya ce to yara ƙanana kada a taɓa su, mata kar a taɓa su, tsofaffi irin tsofaffin nan tukub tukub, annabi sai ya ce kar a taɓa su. Sai dai idan an ga tsohon yana ƙoƙarin kai hari ko yana ƙoƙarin kai wa addinin musulunci illa, to a samu wani matashin sahabi ya zuga mar bulala a ƙyale shi a nan kawai. Amma annabi baya taɓa tsofaffi, baya taɓa mata, baya taɓa yara ƙanana. Sai annabi ya ce to shikenan, tunda Usuru baya nan, gashi mu kuma mun yo tafiya takanas, to a yada zango, idan Usuru bai zo ba sai mu tattara ina mu sai mu koma. Ai annabi alaihi salatu wassalam, sahabbai kawai sai suka ce to ya ma'aikin Allah, ga ƙasan wata bishiya, a share maka annabi ka shiga ka zauna. Aka share, aka gyara. Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai ya shiga ƙarƙashin wannan inuwar bishiya. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya zaro takobinsa, annabi sai ya rataye ta. Bayan annabi ya rataye ta, annabi sallallahu alaihi wasallama kawai sai ya ɗan kwanta ya kashin kiɗa. Ai annabi kawai sai bacci. To da ke shi manzon Allah idan yana bacci zuciyarsa ba ta bacci. Haka tsarin manzon Allah yake, in yana bacci zuciyarsa ba ta bacci. Annabi alaihi salatu wassalam yana kwance, sahabbai sun kowanne ya kama inda zai je ya kwanta, wasu suna ƙasan duwatsu, wasu sun kwanta gefen duwatsu, sun kaɗance kansu, sai annabi shi kaɗai. Ai mutanen Usuru suna saman duwatsu da bishiyu, suna hango yaya manzon Allah yake da shi da tawagarsa. Ai kawai sai mutanen Usuru suka gangaro, sai aka zo aka samu Usuru, aka ce to ya Usuru, ka ce idan an zo wannan yaƙin kar wanda ya taɓa annabi alaihi salatu wasalam, to ga annabin can ya kaɗaita shi shi kaɗai, a tare da shi babu sahabbansa, to alaika bi Muhammad, alaika bihi, ga ka gashi. Ai Usuru kawai sai ya zaro takobinsa, kawai sai to da diddike da diddike da diddike, sai da ya zo dab da annabi, kawai sai ya zaro takobin annabi sai ya riƙe ta a nan. Shi Usuru sai ya zara takobinsa sai ya riƙe ta a wannan hannun, kawai sai ya taɓa annabi. Annabi yana farkawa, sai Usuru ya riƙe takobinsa, sai yake cewa da annabi, a yau wane ne zai hana ni gabarin in kashe ka? Annabi ya ce wane ne ka? Ce ni ne Usuru. Ai annabi sai ya ce Allah. Ai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ina Jibrilu? Jibrilu yana Sidratul Muntaha. Allah ya ce Jibrilu, ga annabi Muhammadu can alaihi salatu wassalam, ga shi nan ga Usuru. Usuru ya tambayi annabi Wane ne zai kuɓutar da annabi ga barin Du'usuru ya kashe shi? Annabi ya ce ni ne, da haka Jibrilu ka je ka dukan min ƙirjin Du'usuru. Ai Jibrilu kawai sai dira, yana dira, ai Jibrilu kawai sai ya sa fuka-fukinsa sai ya ɗalli nan haƙarƙarin Du'usuru. Kai Du'usuru kana tsaye kawai sai zubar da makaman, ga takobinsa ga takobin annabi, kawai sai zubar da su. Ai Du'usuru kawai sai ya faɗi, sai makyarkyata, sai birgima. Annabi sai ya durƙusa, sai ya ɗauki takobinsa, ya durƙusa, ya ɗauki takobin Usuru. Annabi ya ce to ni kuma a yau wane ne zai hana ni gabarin in kashe ka? Ai Usuru kawai sai ya ce babu, duk duniya ba wanda ya isa ya hana ka ka kashe ni, sai dai cewa ni ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah alayhi salatu wassalam. Ai magana ta ƙare alayhi salatu wassalam. To shi manzon Allah sarkin karamci ne. Ai na tabbata in ban da manzon Allah babu wanda zaka zo zaka kashe shi Allah ya kuɓutar da kai, kai kuma ka samu dama ka ƙyale shi. To amma da ke shi manzon Allah sarkin karamci ne alayhi salatu wassalam, annabi kawai sai ce gaskiya ne, ba wanda ya isa ya hana ni in kashe ka, amma kyakkyawar ɗabi'a ta kamar yadda ka faɗa da kyakkyawan halina, kuma ka ce la ilaha, to wannan ya kuɓutar da kai. Wanda ta sa annabi ya ce da Usuru ka yi imani, ka yadda da Allah, ka yadda ni manzon Allah ne, je ka. Ai da Usuru kawai sai ya juya a guje. Annabi ya ce a'a da Usuru ya ka, ai ga takobin taka kam. Annabi ya da Usuru ya ce na ba. Annabi ya ce a'a, karɓi takobinka. Da Usuru ya karɓi takobinsa. Annabi ya ce to kar ka bi ta nan, akwai mutane na, kar ka bi ta nan, akwai sahabbai na, saboda su ba su san yadda muka yi da kai ba, idan suka ganka kan na hana su sun aikata. Annabi ya ce ka bi ta nan, ka bi ta nan, kai ta nan, ka koma mutanenka. Ai duk Usuru da lallaɓe kawai ya fita a guje, ba inda ya tsaya sai cikin mutanensa. Ai yana zuwa suka ce ya Usuru, ya kuka yi da annabin? Ya ce kai jama'a ku sani fa, ku shaida ni cewar na yi imani da Allah, na yi imani da manzon Allah, duk wanda nake ganin na isa da shi a nan ya yi imani da wannan annabin alayhi salatu wasalam. Shi yasa kyakkyawar ɗabi'ar manzon Allah ta musuluntar da duniya, ta musuluntar da al'umma iri-iri, kala-kala, daban-daban. Shi yasa a irin wannan kyakkyawar ɗabi'ar ta manzon Allah, wata rana annabi alayhi salatu wasalam a garin Maka, lokacin da Allah ya aiko annabi alayhi salatu wasalam, akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Umayyatu ɗan Halfin, akwai Shaibatu, akwai Shajjaru, akwai Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, akwai shugabansu shine Amr ibn Sham, Aba Jahal kenan. Akwai Abu Lahabin na cikin tabbaci da wan mahaifin manzon Allah alaihi salatu wasalam. Yana da mata shi Abu Lahabin, ana ce mata Ummu Jamila. Sai suka ɗauki wata ɗabi'a, suka ɗauki wata al'ada, sai su je ƙauyukan garin Maka kamar irin Rudam, kamar Usfahan, kamar Juhfa, kamar Banu Sulaimin, suna kai irin su Najadu, suna kai ainihin suka akan annabi alaihi salatu wassalam. To har sai da ta kai sun je wani alƙarya ana ce mata Banu Sulaimin, suka faɗi wasu irin maganganu akan annabi marasa daɗi, har sai da ta kai Banu Sulaimin sun ɗauki ƙiyayyar annabi sun dasa a zuciyarsu, har ma suna cewa kai Allah ya kawo annabin nan, mu kuma sai mun ɗauki duwatsu mun mai rajamu. Wannan tasa suka tara duwatsu tsibi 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 tsibi, manya da ƙanana, suna jiran annabi ya shigo cikin wannan alƙaryar su ɗauki duwatsun nan su wa annabi abin da bai kamata ba. To wannan ta sa a cikin garin akwai wata dattijuwa, ita kuma dattijuwar tana da ‘ya'ya, ‘ya'yanta kuma manya ne a garin suna faɗa a ji. Wanda ta sa ta je gonar ‘ya'yanta, ita wannan dattijuwar ta ɗauki kwando, ta ɗebo kayan fawakiha, kayan ababen marmari, ta cika a kwandon. Ta haka za ta ɗauka ta ɗora a kafaɗarta, sai ta ji kwandon ya yi mata nauyi juɓurɓur haka, sai ta ji ba za ta iya ba.